Kai tsaye, sakamakon zaɓen shugaban ƙasa ya fara fitowa. Sakamakon zaɓen sun fara fitowa daga rumfunan zaɓe da dama a faɗin tarayyar Najeriya. An rufe tantance masu niyyar zaɓe a daidai ƙarfe 2:30 kamar yadda tsarin INEC ya bayyana hakan. Ku biyo mu nan don samun sakamako da ɗumi-ɗuminsu daga rumfunan zaɓe a faɗin Najeriya da dama. An samu wato ci gaba, inda wasu jam'iyyun da ake tunanin ba za su kai wato bantansu ba sai ake ganin suna ba da mamaki. Farko dai za mu fara da shugaban APC na ƙasa, wato Abdullahi Adamu, ya sha kayi a mazaɓarsa. Sakamakon zaɓen shugaban ƙasa daga Angwan Rimi, wato Ward GRA A1, Kebbi, jihar Nasarawa, APC tana da 85, Labour Party tana da 132, sai PDP babu ko ɗaya. Sakamakon zaɓen akwatin Datti Baba Ahmed ya fito, ya sha kayi a hannun Atiku. Sakamakon rumfan zaɓe ta Polling Unit 021 da ke gundumar Tudun Wada, ƙaramar hukumar Zaria da ke jihar Kaduna, PDP na da 100 wato da biyu, APC na da 98, sai LP na da 54, sai NNPP na da 11. Sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da unguwar wato ma'aikatar jami'ar Abuja. Sakamakon zaɓen shugaban ƙasa daga rumfar Staff Quarters kusa da jami'ar Abuja, wato Phase 3 Gwagwalada, wato Phase 2 Gwagwalada, LP tana da 621, APC tana da 237, sai PDP tana da 103. Makarantar firamaren Gawuna, wato Ward 025 Kano. Sakamakon zaɓen shugaban ƙasa daga Gawuna Special Primary School, Ward 025, ƙaramar hukumar Nasarawa, jihar Kano, PDP na da 8, NNPP na da 89, sai APC na da 51, sai LP na da 5, PRP 2, YPP 2. Sai Kashim Shettima shi ma ya lashe akwatinsa. Ɗan takarar kujerar wato mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar APC, Kashim Shettima, ya samu nasara a akwatin da ya kaɗa ƙuri'a. Polling Unit 023 Maiduguri, APC na da 126, PDP wato 22, sai LP babu ko ɗaya, sai kuma NNPP su ma babu ko ɗaya. Atiku ya lallasa Tinubu kusa da rumfar zaɓen El Rufa'i. Jam'iyyar PDP ta lashe akwatin zaɓe a kusa da inda gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufa'i ya kaɗa ƙuri'arsa, wato rumfa mai lamba Polling Unit 026. PDP na da 116, sai LP na da 3, NNPP na da 19, APC na da 84. Tinubu ya lashe rumfar zaɓen Nuhu Ribadu, wato Malam Nuhu Ribadu ya kawo wa jam'iyyar APC rumfar zaɓensa ta Polling Unit 022, wato kwalejin Aliyu Mustapha Yola Adamawa, APC 140, PDP wato 68, sai LP 11. Ward 4 Polling Unit 14 Aliyu Ibadan, wato Aliyu Ibadan ta Arewa, jihar Oyo. Sakamakon zaɓen shugaban ƙasa, APC na da 166, PDP 39, sai LP 7. Sai Abakpa Primary School 1 Enugu fa ta Gabas, wato sakamakon zaɓen shugaban ƙasa, APC tana da 1, wato LP 102, sai PDP tana da 3. Tinubu ya lashe rumfar zaɓen Osinbajo. Bola Tinubu ya lashe rumfar zaɓen Yemi Osinbajo na Oreje, wato Ward 1 Polling Unit 14, APC 33, LP 9, PDP 7. Sakamakon rumfar zaɓe ta Polling Unit 009 Old Karu Abuja, jam'iyyar Labour Party ta lashe zaɓe a rumfar zaɓe ta Polling Unit 009 Old Karu Abuja, LP na da 189, APC 37, sai PDP 17. Sakamakon zaɓen shugaban ƙasa daga Ondo. Sakamakon zaɓen shugaban ƙasa daga Ijebu Owo, wato Ward 4 Unit 13 da ke ƙaramar hukumar Owo, jihar Ondo, APC na da 156, PDP 11. Peter Obi ya lashe rumfar zaɓe a Adamawa, Polling Unit 35 Karewa, ƙaramar hukumar Yola ta Arewa, APC 26, PDP 82, LP 120, sai NNPP guda biyu. Tinubu ya ci zaɓe a rumfar da Buhari ya kaɗa ƙuri'arsa a Daura. Sakamakon zaɓe daga rumfar da shugaban ƙasa wato Buhari ya kaɗa ƙuri'a.
Sarkin Yara da ke Daura a jihar Katsina, APC 523, PDP 3, LP babu, sai NNPP ma babu. Sakamakon rumfar zaɓe ta 005, wato Sabon Gari, jihar Kaduna. Sakamakon zaɓen rumfar zaɓe ta 005, wato Sabon Gari, gundumar Hukunyi, Kaduna ta Arewa, jihar Kaduna, NNPP tana da 9, LP tana da 2, PDP 139, sai APC 132. Peter Obi ya lallasa Tinubu akwatin kakakin Majalisar Wakilan Tarayya, wato Femi Gbajabiamila, Surulere Ward, wato 08 Polling Unit 014, APC 69, LP 89, PDP 5, sai NNPP 1. Sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da ƙaramar hukumar Olorunda a jihar Osun. Sakamakon zaɓen shugaban ƙasa daga Ward 08, rumfata 28 a ƙaramar hukumar Olorunda, APC 38, PDP 5, sai LP 3. Sakamakon zaɓen shugaban ƙasa na rumfar Ajeromi Ifelodun, Lagos. Sakamakon zaɓen shugaban ƙasa daga rumfar Ajeromi Ifelodun Okokomaiko a jihar Lagos, wato LP tana da 128, APC 30, PDP 8. Tinubu ya samu nasara a mazaɓar wato Obasanjo. Sakamakon zaɓen shugaban ƙasa daga Unit 2 Ward 11, yankin Totoro Sokori, ƙaramar hukumar Abeokuta ta Arewa a jihar Ondo, APC wato 56, LP 9, PDP 5, NNPP babu ko ɗaya. Tinubu ya lashe rumfar zaɓen wato Fashola. Sakamakon zaɓe daga rumfar zaɓe ta Polling Unit 02 Surulere, wacce ita ce mazaɓar ministan ayyuka da gidaje, APC 64, LP 55, sai kuma PD 13, sai ZLP guda biyu. Sakamakon zaɓe daga rumfar zaɓe ta Polling Unit 018 Ohafia Junction, Ago Palace Way, Lagos. Jam'iyyar Labour Party ce ta lashe zaɓe a rumfar Polling Unit 018 Ohafia Junction, Ago Palace Way, Lagos, kamar yadda jaridar Vanguard ta rahoto. APC tana da 21, PDP 3, sai kuma LP 184, SDP 1, NNPP 1. Sakamakon zaɓen rumfar gidan ɗiyar wato Tinubu, Ikeja, Sunday Edegun, Polling Unit 047 Ward 3, APC tana da 65, PDP 2, sai LP 24. Peter ya lallasa Tinubu da Atiku a rumfar cikin fadar wato shugaban ƙasa. Labarin da ke shigo mana ya bayyana cewa Peter Obi ne ya ci zaɓe a rumfa ta 131 da ke kusa da Pilot Gate a gidan gwamnati. Ga sakamakon kamar haka: LP 13, APC wato 6, sai PDP 3. Sakamakon zaɓe daga Polling Unit 013 No. 1, unguwar Olarewaju Okokomaiko, jihar Lagos. Peter Obi ya lashe akwatin zaɓe na Polling Unit 033 No. 1, unguwar Olarewaju Okokomaiko, jihar Lagos, kamar yadda Daily Trust ta wallafa a Twitter. LP wato 78, APC 35, PDP 2. Sakamakon zaɓe daga Polling Unit 052 Ward 3 Ikeja, jihar Lagos. Peter Obi ya lashe akwatin kusa da mazaɓar Tinubu a Lagos, LP 9, APC 8, PDP 2. Sakamakon zaɓe daga Ward 3 rumfa ta 85 a Alausa ta Ikeja a jihar Lagos. Sakamakon zaɓe daga rumfar da Bola Tinubu ya kaɗa ƙuri'arsa, APC 33, PDP 1, YPP 1, sai LP 8. Ƙarshen rahoton kenan, amma mai kallo da sauraron mu, ka kasance da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka domin kawo maka duk wani rahoto sahihi wanda ya danganci zaɓe da kuma sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisun tarayya a faɗin ƙasar nan. Mun gode, bisalam. Sannan kuma idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha ta mai albarka, don Allah muna roƙarka da cewa ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su.